Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a masu bibiyan mu a tashar mu mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wato shirye-shiryen masu albarka. Wato insha Allahu a yau zan nuna maku ko kuma zan sanar da ku wani application, muhimmin application wanda yake da matuƙar amfani ga masu aiki da YouTube channel. Shi wannan application ne da ke rage yawan wato megabyte na bidiyo. Application ne da ke yawan rage megabyte wato na bidiyo. So tari matsalolin da waɗanda suke aiki da YouTube channel, ma'ana waɗanda suke ƙirƙiri YouTube channel suke fuskanta shine wasu application ɗin da suke amfani da shi domin ƙirƙirar bidiyo suna ɗaukar wato megabyte da yawa. Sai ka ga mutum ya ƙirƙiri bidiyo da ya shafi wato duka bai wuci na minti 8 ba, amma sai ka ga megabyte wajen aƙalla ya kai kusan 400 ko 500. To shi wannan application ɗin zaka rage ƙarfin, wato zaka rage yawan megabyte da kake da shi, amma kuma wato ƙarfin bidiyon ka da kuma quality ɗin shi ba zai ragu ba. Ma'ana kawai abinda kawai zaka rage ƙarfin megabyte ɗin ne kawai zaka rage, amma ba zai shafi wato quality ɗin bidiyon ka ba. Insha Allahu yau zan nuna muku yadda zaka yi aiki da wannan. Kuma shi wannan application ɗin kwata-kwata baya da wani abun nan da ya shafi cewa dole sai ka biya kafin kai wannan compressing. Saboda sau tari wasu application za ka ga cewa idan za ka yi compressing, ma'ana za ka rage ƙarfin wato bidiyon ka da ya shafi wato kamar aƙalla 1 gigabyte, to dole sai ka biya kafin ka kai ga aiki da wannan application. To shi wannan application kwata-kwata bai da wannan, saboda haka za ka iya rage sama da megabyte wato abin da ya shafi 1000 da wani abu, kwatankwacin gigabyte kenan, ɗaya da wani da ɗigo da ɗigo kaza. To kada in cika ku dai da surutu, bari mu shiga kai tsaye domin ganin yadda za ka yi sauke shi wannan application ɗin naka. Da farko za ka nemo wato browser ka. Idan ka nemo browser ka kai tsaye, misali kamar haka, mu bari mu yi aiki da Google Chrome. To sai ka yi clicking, ma'ana sai ka danna abin da ya shafi ka rubuta moddroid.com. Bayan ka gama sai ka danna go ko kuma ka danna next. Kamar mu yanzu gashi nan dai kalmar go ta bamu, sai mu danna go, mu ɗan jira ta. To sai ka lura bayan ta buɗe ma shi website ɗin, sai ka lura za ka ga akwai wajen da ya nuna search icons, sai ka danna shi kamar haka. Ga wajen search icon ɗin, sai ka danna shi, sai ka rubuta wato video compressor. Kun ga already ga nan ta bamu shi, amma dai mu bari mu rubuta muku yadda za ku fahimta. Video compressor. Bayan ka gama sai ka danna go, ma'ana ka clicking ɗin go. To kun ga ga nan ta bada Video Compressor Panda. To wannan shi Video Compressor Panda ɗin shi muke magana a kai. Ga nan ta baka shi already, sai kai downloading, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, kun ga ta nuno maka sunan application ɗin, ta nuno maka sunan application ɗin ga nan da suna kamar da aka sanya app name, ga nan Video Compressor Panda, sai publisher ga nan Paluna, wato app and games, sai genre ga nan video player and editors, sai size ga nan 33 MB, Sai latest version, ga nan 1.1.27 version. Sai ga nan mode info, premium feature unlock. Ma'ana shi wannan premium feature unlock ɗin nan baya ɗauke da duk wannan wato na alamar cewa sai ka siya abu kafin ka yi aiki da shi, kuma shi premium ne gaba ɗaya. Saboda haka ga nan kuma za ka iya download ɗin shi a Play Store. Amma domin kauce ma biyan shi wannan, wato cewa dole sai ka biya kafin ka yi aiki da shi, ya kamata a ce kar ka shiga shi wannan Play Store ɗin nan, domin za su iya buƙatan cewa sai ka biya kafin ka yi aiki da wannan abu, ko kuma sai ka biya kafin ka yi aiki da wasu features ɗin da ke ciki shi. To za ka lura, in ka lura har ga kalmar wato download nan gun, sai ka shiga kalmar download. Bayan ka shiga, za ta nuna maka kamar haka: "Thank you for downloading Video Compressor Panda from our site. The following" menene mai ga nan dai alamar dai gashi nan, wato tana dai maka ɗan bayani dai takamaimai. To bayan ka shiga, sai ka sake danna inda ka ga na danna ɗin nan yanzu, za ka ga again ta nuno maka inda wato take da wata ƴar kibiya ta yi ƙasa, ma'ana kai downloading ɗin shi, ma'ana ta nuna APK, ta nuna kuma MB ɗin shi, ga nan 45 MB. Kana dannawa sai kai kana dannawa kai tsaye za ta kai ka ga downloading. Bayan ta kai ka ga downloading, ta gama sauke shi, sai kai installing ɗin shi. Bayan ka yi installing ɗin shi, sai ka wato buɗe shi. To mu tunda already mun riga mun yi downloading ɗin shi, bari mu danna skipping kenan, ma'ana mu koma can, mu koma home kenan, sai mu nemo shi. In muka nemo shi, sai mu shige shi, ga nan kamar haka. Amma bari mu ɗan kashe datan mu tukunna. To sai mu shige shi. Bayan mun shige shi, ga nan Video Panda Compressor kenan. To kun ga ya buɗe mana. A nan abin da za ka yi, in ya buɗe maka kamar haka, sai ka shiga, wato sai ka nemo bidiyon da kake so ka rage mai ƙarfin megabyte kenan. Sai mu clicking kamar haka. Kun ga nan wanda muka yi selecting 75 MB kenan. To abin da nake so ku lura da shi a nan wuraren, kun ga in baka so ta rage ma ƙarfin quality na bidiyon ka, kun ga a nan dai ta rubuta "small files, easy share". To wannan duk small files ɗin nan duk za ta rage mai ƙarfi ne gaskiya, za ta rage mai quality ne. Sannan da medium ɗin nan shi ma za ta rage mai quality. To abin da nake so, inda nake so ku shiga shine wannan large file ɗin da kuka gani. Kawai za kun ga ta nuna "large file, just compress". Kawai za ta rage mai kawai MB ne kawai, amma ba zai shafi wato quality na bidiyon ka ba. Shine kamar haka, sai mu clicking ɗin shi, sai mu shiga compress ɗin nan. Inda kuka ga ya nuna compress ɗin nan, sai mu danna shi mu clicking, sai mu ɗan bata lokaci. To kun ga ga yadda take rage shi. Bayan ta rage shi, to wannan zai ɗan ɗauki wani lokaci, ya danganta ga yanayin ƙarfin da bidiyon ka, ma'ana ƙarfin wayanka, performance ɗin wayanka, da kuma yanayin kuma girman da bidiyon ka yake da shi. To bayan dai ta gama wannan processing ɗin, ta gama rage mai ƙarfi, za ka ga ta nuna ma cewa eh, ta gama wato abun nan ɗin shi kenan, ma'ana ta gama compressing ɗin shi, ta gama rage mai ƙarfin mega. Za ta nuna ma cewa ga mega da ta rage, sannan kuma ga iya abin da wato yanzu shi wannan file ɗin naka wanda aka rage ma ƙarfi yake, sannan kuma ga inda za ka yi downloading ɗin shi. Tunda in ta gama wannan abun nan ba ta yi downloading ɗin shi ba, dole akwai inda za ka ga ta nuna ma ka yi saving ɗin shi. Kana yin save, shi kenan, sai ka ci gaba da aiki da abinka, sai za ka iya uploading ɗin shi a YouTube lafiya lau, za ka ga ba za ta rage mai ƙarfi ba insha Allahu. To wannan dai shine ƙarshen shirin namu na yau. Da fatan wannan shirin namu ya ƙayatar da kai matuƙa, sannan kuma ya ilmantar da kai. Idan wannan shiri namu ya burge ka, da Allah ka yi liking. Idan kuma kana da tambaya, to Tambaya a comment domin mu diba mu gani wace irin tambaya kake da shi, domin mu baka amsa daidai da tambayar da kai mana. Mun gode, mun gode. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai mun sake saduwa a cikin shirinmu na gaba.